Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, mu ne kowa da kowa fatan alkhairi, mu ne muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A ‘yan uwa, muna ba da uzuri akan al'amura da suka ɗan yawa a satin nan, ba a ji mu ba kwata-kwata. To hakan ya faru sanadiyar wasu 'yan abubuwa da suka ɗan yi mana yawa, amma yanzu mun ɗan rage aiki, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka ɗora insha Allah. A yau sirrin da muke ɗauke da shi fa'ida ce mai girma, sirri ne na ainihin biyan buƙata a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ai, a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ma'ana duk wanda yake da buƙata ko a wajen wani, wa zai sanya buƙatar ta biya? Allah kenan. To haka muke nufi. Saboda haka wanda da yake da buƙatar wasu kuɗi ko wani abu Allah ya yi shi, ko wani lamari Allah ya tabbatar da shi, ko wani abu ya ɓata ya dawo, to insha Allahu ya aikata wannan sirri, Allah zai juyo da abin, Allah zai cika muradinsa, kuma Allah zai ba shi kariya, saboda shi sirrin akwai lazumin kariya da ake da shi, kuma Allah zai ba shi kariya, Allah ya dawo da shi. Saboda haka a gurguje yadda ake aikata wannan sirri, a ainihin za ka ainihin samu farar takarda kamar yadda aka samu wannan, za a rubuta kulli shay'in wa ilaihi turja'un, kulli shay'in wa ilaihi turja'un, kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Za a rubuta ƙafa uku. In aka rubuta kulli shay'in wa ilaihi turja'un ƙafa uku, sai a ainihin rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi mai rijiya tara, rijiyoyi takwas, an sanya ainihin lambobi na ainihin haruffa, sai tsakiya aka sa niyya. To niyya abin da za ka yi da shi nan tsakiyar hatimin, tsakiyar rijiyar nan ake sa ainihin niyya. Sai ka sa da niyyar kaza za ka yi, ko da niyyar wata magana ce ta mutu, ko da niyyar samun kuɗi, ko da niyyar neman aure Allah ya bani shi, to dai sai a sa niyya nan. Sai a rubuta shi hatimin ƙafa ɗaya, sai a ainihin naɗe ainihin hatimin, layar hatimin, sai a ainihin samu abin lazumi, sai a ainihin je sai a karanta wallahu galibun ala amrihi ƙafa 330. To insha Allah aka yi lazumin wallahu galibun ala amrihi ƙafa 330 ko 1111, to insha Allah Allah zai biya wannan buƙata. Sai kuma bayan kowace sallah ta farilla za a karanta ainihin ya kafi, ya kafi, ya kafi, ya kafi. Za a karanta ƙafa 100 da ainihin 11, 111 sau uku. Lamba da za a karanta ainihin ya kafi sau 111, ɗaya ɗaya sau uku. Saboda haka idan an yi shi wannan duk bayan kowace sallar farilla ake karanta ya kafi 111 ɗin. To insha Allah in dai mutum ya aikata wannan sirri.
Kamar yadda muka faɗi, to bi iznillahi ta'ala buƙatun shi za ta biya. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.